Ga labarun duniya, mai karantowa Muhammad Awal Garba. Yau dai rana ce ta wanda ake yaƙi da cutar nan ta hanta, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bayani akan da cewa ya kamata a yaƙi wannan cutar ta hanta, wanda yanzu haka ranar yaƙi ce ta cutar hanta ta duniya, wanda hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane da dama suna fama da wannan cutar ko ɗauke da wannan cutar ta hanta. Sai dai cutar dai, wanda yanzu haka a Turanci a kiranta hepatitis, tana da ƙaurin suna, kuma an yi kiyasin cewa dubbanni ko miliyoyin al'umma ne suke fama da wannan cutar a yayin da ba san cewar cutar na damun su ba. Sai kuma mu koma can ɓangaren Gaza, an yanzu haka a can ɓangaren ta Gaza mutum 14 ne dai suka ce gagarinku a cikin sa'o'i 24 domin ɗaukan yunwa a Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce mutanen da suka rasu dai akwai yara ƙanana guda biyu. Ma'aikatar lafiyar dai ta ce mutanen da yanzu haka suka rasu a cikin jimillar sa'o'in da aka yi sun kai mutum 147, cikinsu akwai yara guda 88 wanda yanzu haka yunwa ya gama da su a wannan birnin na Gaza. Har dai muna can Isra'ila, an da yanzu haka a can ƙasar ta Isra'ila dai aka aiwatar da wata sabon yarjejeniya na tsari domin dakatar da hare-haren da ƙasar Isra'ila take yi na sa'o'i 10 a kullum a wasu yankuna na Gaza, domin ba da damar cewar a kai kayayyakin agaji ga mutanen da suke cikin matuƙar buƙata, musamman ma ta ɓangaren kayayyakin da ake amfani da su ta na yau da kullum a can Gaza ɗin. Sai kuma ɓangaren Turai da ƙasashen nahiyar ko ƙasashen Amurka, an yanzu haka ƙasashen Turai ɗin, shugabannin ƙasashe na ƙasar Amurka da ƙasar Turai suka yi marabus da wata yarjejeniya ta kasuwanci wanda suka kulla tsakanin su. Ƙasar Amurka dai wadda aka cimma yanzu dai, ƙasar Amurka ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta sake musu mara domin su yi fitsari. Tattaunawar da an gudanar da ita ne a can ɓangaren ƙasar Scotland, anda tsakanin shugaban Amurka da kuma shugaban ƙungiyar Turai Ursula von der Leyen sun tattauna matsalolin kasuwancin, kuma su Turai din sun amince da duk wata doka ko shinge da Donald Trump ya gindaya musu. Sai kuma mu koma ta ɓangaren ƙasar Thailand da kuma ɓangaren ƙasar Cambodia, anda za ka aka da wani taro na tattaunawa na zaman lafiya tsakanin Thailand din da kuma ƙasar Cambodia. Shugabannin ƙasashen na Thailand da Cambodia dai a yanzu haka sun halara ne yayin da ake tattaunawar a gidan firaminista ɗin ƙasar Malaysia Anwar Ibrahim da ke can Putrajaya. An da yanzu haka dai jami'ai daga ƙasashen Amurka da kuma ƙasar China, waɗanda yanzu haka duka sun zo wannan taron, kuma suna buƙatar ganin cewar an dakatar da yawan tashe-tashen hankula da yake afkuwa a tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. Sun bayyana haka ne a taron da suka halatta na manyan ƙasashen guda biyu, Cambodia da kuma ƙasan Thailand. Za mu koma ta ɓangaren ƙasar tarayyar Najeriya, an da zaka can ƙasar ta Najeriya da yi hukumar kula da shaidar katin ɗan ƙasa na NIMC yanzu dai ta bayyana damuwarta na kan yadda 'yan ƙasar ta Najeriya waɗansu suke sayar da bayanansu, ciki kuma har da ma lambar shaidar ɗan ƙasansu, wanda yanzu haka NIN suke ganin cewa bai kamata 'yan ƙasar su ci gaba da sayar da waɗannan lambobin ba. Kuma hukumar cin hanci da karɓar rashawa yanzu haka ta ƙasar ta Najeriya ita ce ta ce duk wanda ta kama yana wannan badakalar za ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Sai kuma ƙasar Iran, an da yanzu haka gwamnatin ƙasar Amurka suke ganin cewar ƙasar ta Iran suna da mummunan kalamai wanda suke yadawa ƙwarai da gaske, in ji Donald Trump. Ya ce ba za mu yadda kasan Iran ta mallaki wadatattun makaman nukiliya ba. Har yanzu dai ƙasar masu ikirarin cewa su za su mallaki makaman nukiliya ko na ƙare dangi, ƙasar Iran suna buƙatan ganin cewa yanzu mallaki waɗannan kayayyakin domin kare rayuwar al'ummarsu.
Sai kuma mu koma can ƙasar Saudiya, an da yanzu haka a can ƙasar ta Saudiya da ta ƙirƙiro da wani lemon kwalba na dabino zalla mai kama da Coca-Cola, wanda yanzu haka dai take ikirarin cewa ko ta saka masa suna Mali Coca. Saudiya ta ce babu sukari ko kankani a cikinsa, dabino ne zalla, kuma ba zai cutar da 'yan ƙasar tata ba. Sai kuma ta ɓangaren ƙasar Yemen, an da yanzu haka a ɓangaren ƙasar ta Yemen zuwa rahotannin baya bayanan suke nuna cewa dai dakarun Yemen sun yi yunkurin kutsawa ta zuwa ƙasar Isra'ila ta ɓangaren ƙasar Saudiya domin shiga fafata wanda Isra'ila take yi da dakarun Hamas. Sai dai wata majiya mai ƙarfi ta ce ƙasar Saudiya ta hana wa dakarun na ƙasar Yamai kutsawa ta wannan wajen, har ma an yi amfani da manyan makamai tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai kuma ta ɓangaren ƙasar Ghana, a yanzu haka ɓangaren ta ƙasar Ghana da 'yan ƙasar suka gudanar da wata zanga-zanga an da suka yi fitowar dango na ganin cewa dai gwamnatin ƙasar ta Ghana ta kori 'yan ƙasar tarayyar Najeriya da ke aiki ko kuma cirani a ƙasar. Lamarin dai ya fara ne tun daga rikicin sarauta wanda 'yan kabilar Ebo, 'yan asalin ƙasar tarayyar Najeriya mazauna a can ƙasar ta Ghana, suka yi a tsakaninsu. Sai dai ƙasar har yanzu ba abin da aka fitar na bayani mai inganci. Ƙasar Najeriya ma sun yi irin wannan zanga-zanga din a can baya, an da suke nema a kori 'yan ƙasar Ghana a ƙasar tasu ta Najeriya, an da suke cewa 'yan Ghana a masu. Sai dai wannan karan akan 'yan ƙasar tarayyar Najeriya din yawanzu a can ƙasar ta Ghana. Sai kuma har yanzu dai muna nan a ƙasar ta tarayyar Najeriya, an da yanzu haka gwamnatin tarayyar ƙasar ta Najeriya ta baiwa jihohin guda biyu, Zamfara da jihar Kebbi, manyan makamai na yaƙi da zumman cewa dai a kawo ƙarshen ta'addanci da yake addabar waɗannan jihohin guda biyu. Wannan dai ya zo ne bayan yanda 'yan ta'addan daji suke ta ƙara ƙaimi wajen kisan al'umman da ba su ji ba ba su gani ba a jihohin guda biyu. Sai ƙasar Najeriya ɗin, an da yanzu haka wata matsala da ke faruwa a can jihar Kano ɗin tarayyar Najeriya, aka shaida wa manema labarai cewa da an mayar da namun daji da aka samu a gidan Akanta Janaral na ƙasar ta Najeriya zuwa gidan adana namun daji da ke can jihar Kano tarayyar Najeriya. An da darakta janar na gidan kula da namun daji ɗin da yi a jihar Kano, Sadiq Muhammad, ya tabbatar wa manema labarai cewar an kamo kumurcin da ya tsere daga gidan zu na Kano, anda yanzu haka kuma aka mai da shi yanda ya tsere din gidan zu din a yanzu haka. Sai kuma ta ɓangaren ƙwallon kafa a ƙasashen duniya, an yanzu haka tauraron dan ƙwallon kafan nan na duniya Cristiano Ronaldo ya sake kafa wata tarihi na zamtowa dan ƙwallon kafar da ya fi kowane dan ƙwallon kafa ɗaukan albashi mai gwabi a faɗin duniya. Na dai yana karɓan dalar Amurka har miliyan 275 a kowace shekara. Wannan shine karo na uku kenan a jere, kuma karo na biyar a tarihin rayuwar ƙwallon kafa ta duniya, wanda ya fi kowa zamantowa ɗan ƙwallon kafa da yake karɓan mashahuran kuɗi irin wannan a kowace shekara a faɗin duniya. Sai kuma ya kare labarun namu da ƙungiyar ƙwallon kafa na matan ƙasar tarayyar Najeriya, Allah suka lashe kofin karo na 10 bayan doke ƙasar Morocco da ci 3-2. Ƙungiyar ƙwallon kafa na matan Najeriya Super Falcons sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun samu nasara a cikin tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ko ƙungiyar ƙwallon kafa na mata na duniya, Allah suka zamanto na farko a nahiyar Afirka wajen lashe wannan kofi har sau 10 a tarihin ƙwallon kafa na nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Masu kallon sauran mu, ƙarshen wannan labarin duniya kenan namu kenan, wanda ni Muhammad Awal Garba na kawo muku a gurguje. Sai dai in za ku ci gaba da bibiyar mu ta ɓangarorin mu daban-daban, za ku samu a Facebook Bakandamiya, ko kuma YouTube Bakandamiya, ko kuma TikTok. Haka zalika za ku iya samu ta ɓangaren mu na website namu, ana za ku samu a bkmhausatv.com ko kuma .com na Wannan ɓangare namu na yada shirye-shirye da muke yi. Da wannan ne Muhammad Awal Garba da na gwamnati nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma gobe idan kowa Allah mai kowa da komai ya kai mu, za mu sai muku da waɗansu sababbin labarun duniya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.